Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu. Inda za ku ji cewa yanzu haka shugaban Falasɗinawa ya umarci wato ƙungiyar Hamas da ta saki wato Isra'ila wanda ke hannunsu, ko da wato hakan zai sa ƙungiyar Isra'ila wato ƙarƙashin Benjamin Netanyahu da suke kai wato munanan hare-hare a yankin na Gaza ko da su tsagaita wuta. Wanda babu shakka dalilin dawo da wato hare-haren da Isra'ila ke kawowa yana da alaƙa da wato ƙin sakin wato Isra'ila wanda ke hannun ƙungiyar wato Hamas. A Najeriya kuma da Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin, cece kuce ya ɓarke akan wani wato gagarumin hari da aka kai wato a tsakanin wato wayannan iyakoki a wato wannan lokaci. Wannan mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.
Gawar Papa Roma Francis ta isa cocin St. Peter's Basilica bisa rakiyar manyan limaman ɗariƙar Katolika, inda Kiristoci mabiya za su yi ban kwana da ita kafin jana'izar sa da za a gudanar a ranar Asabar, wacce za ta samu halartar shugabannin ƙasashen duniya da dama. Sai dai saɓanin yadda al'adar cocin Katolika ta tanada, an kwantar da gawar shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya a ƙasa kamar yadda ya buƙata, inda ya fatan samun bankwana da jana'iza mafi sauƙi. Ana sa ran dubun dubatar mutane ne za su karrama Papa Roma Francis a tsawon kwanaki 3, kamar yadda ya faru lokacin jana'izar Papa Roma Benedict na 16 a 2022, inda mutane 200,000 suka yi bankwana da shi kafin a binne shi. Sai dai domin wato tunkarar kwararar al'umma, hukumomi sun tanadi matakin shingen ƙarfe na hana zirga-zirgar maziyarta da kuma ƙara yawan motocin bas da ke hidima a fadar Vatican da kuma ƙarfafa matakan tsaro a kafofin shiga dandalin St. Peters. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi kira ga ƙungiyar Hamas da ta saki sauran mutanen da take garkuwa da su bayan da wasu sabbin hare-haren Isra'ila suka kashe mutane 25 a zirin Gaza. A lokacin da yake bayani a birnin Ramallah da ke yammacin gabar kogin Jordan, Abbas ya ce Hamas ce ta baiwa Isra'ila kafar aikata kashe-kashe a zirin Gaza. Ita dai Isra'ila ta karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma, inda ta ci gaba da kai farmaki kan yankin Falasɗinawa tun daga 18 ga watan Maris domin tilastawa Hamas sako mutanen da ta yi garkuwa da su tun bayan harin 7 ga watan Oktoban 2023. Amma dai wani jami'in Hamas ya ce tawagar ƙungiyar tana birnin Alkahira na Masar yanzu haka domin farfado da tattaunawa da nufin tsagaita buɗe wuta tsakanin sassan biyu. Girgizar ƙasa mai ƙarfin awo 6.2 a ma'aunin Richter ta afko a Istanbul da ke zama birni mafi girma a ƙasar Turkiyya ba tare da haddasa asarar rayuka ko jikkata mutane ba. Ministan cikin gida Ali Yerlikaya Ya ce duk gundumomin babban birnin mai mutane miliyan 16 sun ji girgizar ƙasar, lamarin da ya sa su tururuwa zuwa kan tituna cikin wato firgici, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya ruwaito. Yankin kudu maso gabashin ƙasar Turkiya ya taɓa fuskantar mummunar girgizar ƙasa a watan Fabrairun 2023, wacce ta kashe akalla mutane 53,000 tare da lalata gine-gine da dama a birnin Antakiya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Mayakan Houthi na ƙasar Yemen sun harba makami mai linzami zuwa arewacin Isra'ila a wannan Laraba, lamarin da ya sa aka wato riƙa jin kusa a garuruwan Haifa da Krayot da sauran yankunan yammacin tekun Galile. Sai dai rundunar sojojin Isra'ila ta ce na'urorin tsaronta sun yi nasarar katse makaman. Su dai 'yan Huti da ke riƙe da yankuna da dama na Yemen suna kai hare-hare akan Isra'ila tun farkon yaƙin Gaza da ya kunno kai bayan mummunan harin da Hamas ta kai kan Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. A ɗaya hannun kuma ƙungiyar Houthi ta bakin kakakinta Brigadier Janar Yahya Saree ta yi ikirarin harbo wani jirgin sama maras matuƙi a sararin samaniyar ƙasar Yemen. Tun da rundunar sojan Amurka ta amince da harbo jirgin maras matuƙi, ko da yake bata yi ƙarin bayani ba. Madugun adawa na ƙasar Cote d'Ivoire Tidjane Thiam ya ce zai shigar da ƙara gaban kotun ECOWAS ko sai da yawo don ƙalubalantar hukuncin korar takararsa a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba mai zuwa. A yayin wata tattaunawa da ya yi da kamfanin dillancin labaran Faransa, Mr. Thiam ya ce shine ɗan takara ɗaya tilo na jam'iyyarsa ta PDCI, wacce bata tanadi maye gurbinsa da wani ɗan takara ba. A ranar Talata ne kotun Abuja ta cire sunan Tidjane Thiam daga cikin jerin waɗanda za su yi rajistar kaɗa ƙuri'a, inda ta ce ya rasa takardar zama ɗan Cote d'Ivoire tun bayan da ya ɗauki fasfot ɗin ƙasar Faransa, duk da cewa ya mayar da wannan fasfot. Tidjane Thiam, wanda tsohon minista ne, ya bi san sauran 'yan adawa kamar tsohon shugaban ƙasa Laurent Gbagbo wajen ganin cewa an cire sunayensu daga takarda bisa umarnin kotu. Sai dai magoya bayan sa sun danganta matakin da manakisar siyasa da nufin kawar da shi daga takara, duk da cewa jam'iyya da ke mulki ta ce ba ta da hannu a cikin wannan lamari. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe da ya fassara ya kuma kawo mana labaran na duniya. To a cikin harkokin za a ji yadda ake martani game da wani ƙazamin hari da 'yan ta'adda suka kai kan sojoji a iyakar Nijar da Benin da kuma Burkina Faso a baya-bayan nan. Har wato harin da ake ganin wata sabuwar barazana ce ga kwanciyar hankali. Najeriya kuwa gwamnatin jihar Benue da ke a tsakiyar ƙasar ce ta yi wasu kalamai can ma dangane da abin da ya shafi tsaro ne tsakanin al'umma. To amma yanzu za mu je ƙasar Ghana dangane da abin da ya shafi dambarwa ta wato shugabanci. Shugaba John Dramani Mahama na ƙasar Ghana ya dakatar da alkalin alkalan ƙasar a bisa ƙorafe-ƙorafe da aka shigar kanta da suka ƙunshi buƙatar a tsige ta. Da zai iya yiwuwa wanda kuwa ba zai iya yiwuwa kai tsaye ba har sai bincike ya tabbatar da hakan. Matakin dakatarwar dai ya bar baya da ƙura a Ghana, inda wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta duba mana lamarin cikin wannan rahoton da ta aiko mana.
An fara cece-kucin ne dangane da lamarin Gertrude Araba Esaaba Sackey Torkornoo tare da aiki da tanadin doka daga kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1992 wanda ya baiwa Gertrude Torkornoo damar amshi ko kuma da martanin tuhume-tuhumen a wa'adin kwanaki 10 wanda shiru babu amo. Sai dai Faisal Muhammad, mai sharhin lamuran siyasan yau da kullum a Ghana, ya ce da alamar bita da kullin siyasa a wannan lamari.
Na'am, shakka babu abin da shugaban kasa ya yi ya dace da tsarin dokan Ghana. To ba matsala ba ne su da dokan, amma matsalan ne dokan ya nuna kaman duk lokacin da aka kawo irin wannan kara, ya kamata duk wani bayanai da za a yi ciki duka ya zamo sirri ne tsakanin wayanda za su yi wannan bincike. To abin da ke da ban tsoro ne yanzu kasan mu Ghana, mun tuna an taba neman a cire Chief Justice lokacin Anan, amma ba dace ba. Aka zo aka cire muna CHRAJ boss da ya kawo cece kuce ba, so da kowa ya amince da yanda aka tsara aka tafiyar da abin.
To inda muka so mu samu matsala ne lokacin da aka cire Charlotte Osei, wanda ke shugaban hukumar zabe. Yanzu kuma an zo kan Chief Justice, so kaga an saka siyasanci ciki.
A yayin da wasu jama'ar ƙasar ke kallon matakin a matsayin sara daidai da gaba, wasu kuma na da ra'ayi bamban.
Inda ma ƙasashen da aka ci gaba ne, kafin a kawo wannan matakin da ya kamata ma da kanta ta ajiye aikin. Abin mamaki da har ta iya jurewa ta kawo wannan matakin, to abu ne da ya daga mutane hankali, kuma ka iya cewa kamar mai dokar bacci ne ya bige da yanke.
Wannan a gani na ni bai min ba, kamar yayi kamar ramuwar gayya ne. Yasa ni na gani dai da ya kamata ya zo mu kai matsayin da idan aka ajiye alkalin alkalai, don wannan babban matsayi ne sosai. Me shi zai yi sauraron har dai ya kai lokacin ritaya.
Sharif Abdulsalami, manazarcin lamuran shari'a da shugabanci, a kaɗan daga ƙarin bayaninsa game da tataɓar zan da ke daɗa ta da jijiyoyin wuya a halin yanzu, da ya kwatanta matakin daidai a wasu ayoyin doka.
Abin da shugaban da ya yi ina daidai da constitution. 461 ya ce kamar ba za a iya janye aikin wani babban alkali ko shugaban alkali ba fashi an same ta da abu. Kama a ce na farko kenan, ta abin da yake ya ina karo da aikinta, ko na biyu ta gwada ƙarancin ilimi ko fahimta ko gwaninta cikin aikinta, ko na uku a sami mai shi rashin lafiya ko wani a cikin wani da yake zai hana shi yin aikin shi kan daidai. In an samu abin da cewa prima facie, shine an tabbatar cewa kamar maganan da aka tuhumci da shi akwai kanshin gaskiya a ciki, ya kamata a bincike wannan magana, ganin cewa ya kamata a yi kan daidai ba da wani shigan shigula ko sa hannun wani a baya cikin zaure ba ko cikin duhu ba.
Sai dai ga manazarta harkokin siyasa kuwa, musamman bina'i da rasa yaddan ɓangaren shari'ar ƙasar da ke daɗa ƙaruwa a zukatan al'umma, Sadiq Abdullatif ya yi sokaci ne da cewa.
Abu ne da za mu ce kamar yana kara ƙarfafa dokan ƙasar Ghana da zai sa ce kamar idan wani na da wani masalifi yana ganin kamar ya kamata ya kai kara a kotu, kar ya duba cewa kamar akwai irin wato Chief Justice kaza ko lawyer kaza, isa idan ya kai karansa ma ba za a saurare shi a masa adalci ba. Irin wannan ne ake bukatan ya fita a cikin wato dokan kasa, yadda za a yi mazaunin kasa idan zai kai karansa kotu, zai kai kotu ne da nufin cewa kamar za a masa gaskiya, za a masa adalci.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
To a Najeriya kuwa, a yayin da masu mulki a ƙasar ke faɗin sun yi kwana ga batun kuma matsalolin tattalin arziki da ma tasirinsa a ƙasar. Asusun lamuni na duniya wato IMF ne ya ce ana shirin ji a jika a Najeriya sakamakon faduwar farashin ɗanyen mai da makila batun haraji da shugaban Amurka ya kakaba ƙasashe na duniya. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Can cikin batu na takarda dai, masu mulkin tarayyar Najeriya suna faɗin ƙasar ta yi kwana ga tattalin arziki, kuma kama da ƙaruwar rana na kuɗaɗen ajiya na waje da ma sauka cikin farashi na abinci dai. Tuni babban banki na ƙasar da ma ma'aikatar kuɗin tarayyar Najeriya ke ƙirarin haske na ƙara bayyana a ko'ina a halin yanzu. To sai dai kuma daga dukkanin alamu, hukumar lamuni ta duniya IMF ta ce tattalin arzikin ƙasa zai tsayawa irin tagwamin jaki a bana, sakamakon faɗo farashin man fetur da kila haraji na shugaban Amurka. Wani rahoton hukumar ya ce a shekarar bana za a ga karuwa ta hawa ta farashi da kusan kaso 27 cikin 100, kuma rage na ci gaba na tattalin arziki zuwa kaso 3 a cikin 100. Rahoton dai a faɗar Dr. Hamisu Ya'u da ke zama ƙwararren tattalin arzikin tarayyar Najeriya na nufin ƙaruwar talauci tsakanin miliyoyin al'umma da ke ƙasar.
Idan har aka ce gangan man fetur farashinta ya sauko ƙasa, to kaga wannan wata manuniya ce take nuna cewa kuɗaɗen shiga da ta yi kasafin kuɗi da shi ba za ta same su ba. Kuma da zarar an samu ragi daga abin da ake sa ran samu ta hanyar wato sai da man fetur, zai shafi aikace-aikace da ya kamata a ce an gabatar.
Koma wani tasiri ake shirin gani a tattalin arzikin tarayyar Najeriya dai? Rahoton daga dukkanin alamu na shirin ɓata rai na masu mulki na ƙasar da ke da fatan fara tabbatar da moriyar manufofin tattalin arziki na shugaban ƙasar. Ya zuwa yanzu dai, daga dukkanin alamu batun da tattalin arziki na zaman ɗaya tilo da masu mulki na ƙasar ke iya bugun gaba da shi a ƙoƙari na burge 'yan ƙasar daman gaske. Ishau Aliyu dai na sharhi ga tattalin arzikin.
To masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da muka zakulo muka kawo ma kenan a cikin labaran namu na daren yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su.
Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.